Sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya yi magana mai ban tausayi da jan hankali a kan arangamar da suka yi da matar shugaban DSS na ƙasa kafin ya zama gwamnan jihar Kano. Ya bayyana wasu muhimman abubuwa da ba kowa ya san da su ba a lokacin arangamar tasa a baya. Haka zalika ya faɗa wa malaman Kano wata magana cikin hikima wacce za ta ba kowa mamaki. Ku biyo mu dai kawai sannu a hankali a cikin wannan bidiyon don jin yadda wannan lamari yake. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta Gaskiya 24, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tuno da takaddamarsa da Aisha Yusuf Bichi a filin jirgi a shekarar nan. Gwamnan jihar Kano ya fito ya fayyace gaskiya akan abin da ya faru tsakaninsa da matar shugaban hukumar DSS na ƙasa, Aisha Yusuf Bichi. Legit Nigeria Hausa ta fahimci cewa gwamnan na Kano ya yi zama da malaman jihar Kano a fadar gwamnati domin yin godiya kan kawo zaman lafiya. Mai girma gwamnan ya yi amfani da wannan damar wajen ba da labarin saɓanin da suka samu da Aisha Yusuf Bichi, matar Yusuf Magaji Bichi, a filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano. A bidiyon da aka wallafa a shafin tashar Rahama, an ji Abba Kabir Yusuf yana cewa, Hajiya Aisha Bichi ce ta haushi da zagi babu gaira babu dalili. Abba Gida Gida ya zargi matar shugaban hukumar tsaron da zagin iyayensa, har ta yi masa barazanar cewa ba zai yi mulki ba. Amma kuma yau gashi shine gwamnan jihar Kano. Abin da ya faru a ranar shine, a cewar Abba, tun farko ya je wajen matar ne domin ya faɗa mata abin da yaranta ke yi. Miƙewarta ke da wuya, ya ce sai ta zarge shi da yi mata rashin kunya. Ko da ya samu saɓani da Aisha Bichi, Gwamna Abba ya nuna akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da mai gidanta, wanda shi ke riƙe da DSS. Ganin ya san mai gidanta, sai ɗan takarar na NNPP ya nemi tuntuɓar shi domin sanar da shi abin da ya faru, amma bai same shi a waya ba. A bidiyon an ji Abba Kabir Yusuf yana cewa daga nan sai wannan mata ta rinƙa zaginsa tana zagin iyayensa har aka hana shi shiga jirgin saman. Baya ga haka an gwabje wani da ke ɗaukar hoto kuma aka yi yunƙurin cafke ɗan siyasar. Wani cikin 'ya'yan shugaban jami'an tsaron ya ƙaryata wannan. Aisha Yusuf Bichi ta ce, "Wallahi ba za mu baka gwamnan jihar Kano ba, banza mai baƙin jini. Ta gama zagin uwata da ubana, ubana yana kabari." Duk abubuwan da suka faru a gurin, gwamnan Kanon ya ce malamai ba su san an yi ba. Ba tare da kama suna ba, gwamnan ya tuna wa malaman Kano yadda wani malami ya yi ta sharshi kan lamarin ba tare da ya ji daga ɓangaren shi ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.